Amma mutanen nan sun tafi akan cewar Gawuna zai zo a wawuri dukiyar al'umma a basu, suka dinga cin bashin raguna da shanu. Shi yasa nake tabbatar maka da cewar wannan sallar ina tausaya wa 'yan jam'iyyar APC, babu wanda zai iya layya a cikin su.
Me ya faru? Me ya faru ne?
Abin da yake damuna, abin da yake ce mutuwa a ƙwarya, wai 'yan Kwankwasiya Saudiya, duk bala'in da suka tunkara na addu'a a harami, mutanen na 'yan Kwankwasiya sun ci mutunci, sun ci zarafinsu.
Ba iya likafani ba, yanzu ga fitilu ana rabawa, ana raba empowerment, ana raba jari. Jarin ba jarin 10,000 ake bayarwa ba, taimako ake bayarwa. Shi sa muke gayawa Alhaji Samir, Sanata Muhammadu Rufa'i Sani Hanga, a ƙara jajircewa.
Masu kallo, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri na Ga Wuri Ga Waina. Kamar kowane mako za mu leƙa kowa ya bayyana mana sunansa.
Suna namu Fitahu wanda ya da ku mai neman tallafin gwamnati.
Jamilu Dan Kuda Kabo, sarkin yaƙin APC na Najeriya kaf.
Gaba ɗayanta?
Injiniya Hussein Aliyu Kofar Kabuga, sarkin yaƙin kare mutunci da muhibba ta Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila.
To, yau bari mu fara da ɗan ƙuda. Ɗan ƙuda, ana ta magana cewa gwamnatin Kano suna fito sun bijiro da ayyuka iri-iri a faɗin jihar Kano, suna ta hidimtawa al'umma. Har an ɗau wani mataki ma a gwamnatin Kano wanda ake cewa dokar ta ɓaci akan fannin ilimi. Me zai hana wai ku 'yan jam'iyyar APC ku fito ku mara baya, ku goya ita wannan gwamnati baya, duba da ci gaban al'umma take yi kuma gashi tana ta hidimta musu?
To menene dokar ta ɓace? Ita gwamnati ya kamata ran taɓa kanta dokar ta ɓacin, kai baka sani ba. Na farko da aka jin gaya maka, sun tattara duk wanda ya ɗaura rago na shekara 2, sai da suka zuga a wannan lokacin da ake harkar kotun na ibuto iyanka, duk ragunan mutane sun yanke saboda addu'a. To yanzu ga sun bar waɗanda suka yanka ragunan a cikin masifa. Ina so in ƙara gaya maka, wannan gwamnatin awon igiya ce. Duk wanda yake cikin ta, ina gaya maka, kabarin bature ce. Shi na ciki ya san azabar da yake ci. Abin da nake so in ƙara
Ka ganin su injiniya suna cewa alhamdulillah.
Na rantse da Allah, injiniya bai taɓa shiga masifa irin na wannan lokacin ba. Dan Jibrin bai taɓa shiga masifa irin na wannan lokacin ba. Members ɗin jam'iyyar NPP ba su taɓa shiga masifa irin wannan lokacin ba. Ni jin daɗi nake, hutu nake, kuma ni nake taimakon su, nake ɗaukar nauyin su. Na rantse da
An fa ce fa ka ce zaka kai su gaban sanata. Yau wajen shekara nawa ana wannan zance, kai kanka ma an ce an ma fara gano jiyo kishin kishin ɗin gidan sanatan ma an
Kai, tsaya ka jin gaya maka abin da nake son gaya maka. Na yi ƙurin kai su gun Sanata Barau Jibrin Maliya, wani icce zai turo min sammace. Na ce na haƙura. Na ce zan kai su wajen Abba Bichi, wanda shine matahin 'yan siyasa, shi ne ɗan majalisar da babu kamar sa arewacin Najeriya, shi ne ɗan majalisar da hard worker ne, shi ne yawan ɗan majalisa, shi ne brilliant ɗan majalisa, shi ne talenta ɗan majalisa, shi ne ɗan majalisar da duk da ake a Najeriya ba taɓa irin Abba Bichi ba.
Wai an ce fa gidan sanata ne suka kore ka, shi yasa ka waɗa gidan Bichi.
Sanata Barau Jibrin Maliya wallahi uba ne. Tsaka ji in gaya maka, gyare ne idan baka ci ba uban uban ka ya ci, kakan kakan ka ya ci. Duk duniya ban taɓa ganin sanata irin Sanata Barau Jibrin. Kai, sunansa ba teacher of politics, na rantse da Allah.
A bakin ka ake ji.
Kai ma ka sani.
Injiniya, ka ji batun da ɗan kuda yake yi na cewa wai kun sa al'umma gaba ɗaya duk sun yanke ragunan su wajen yin addu'a gwamnati ta tsaya. Ga gwamnati kuma ta tsaya, gashi kuma an shigo dab da sallah, ba a fara jiyo wani rabo, wani yunkuri na gwamnati cewa gashi tana hidimta muku ba.
Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kafin in zo in magana akan ɗan ƙuda, ni magana ɗan ƙuda ba damuna take ba. Ina nan zan fito na buga maka alƙalma. Allah Ubangiji ka raba mu da mulkin jam'iyyar APC. Yau na bola abin da yake faruwa a Najeriya, an rasa wanda zai fito i fito ya ji kan talaka. Yanzu ka duba fa, ina kira ga wannan ƙungiyar ta 'yan kwadago, abubuwan da kuke ba wai kishin Najeriya yasa kuka fito kuke wannan abin ba. Idan so kuke a fito a samu gyara akan wannan al'amuran, kamar yadda kuke iya samun ku shiga ɗakin taro ku ɓuya da gwamnatin tarayya, ku fito ku gaya mata cewar ta sauko da kayan masarufi. Idan ba ta sauko da kayan masarufi ba, ko nawa za a zo a dinga ɗaukar albashi ana baku? Ɗan kasuwa suna nan sun gwale idanuwansu. Daga lokacin da aka ɗauki kuɗi aka ƙara muku, su ma kuɗin kaya za su ƙara. Kaga talakan da baya gwamnati aiki ta bashi albashi, kaga ya faɗa cikin masifa. Kuma ina so na ƙara gaya gwamnatin tarayya, in dai da gaske kike, a Najeriya an haramta wa soja tafiya yajin aiki, an haramta wa ɗan sanda tafiya yajin aiki, duk wani mai aikin ɗamara an haramta masa yajin aiki, amma kuma a Najeriya ba a haramta wa likitoci ba. To binciken mu ya ba mu cewar saboda wannan asibitan da ake zuwa ake duba talaka, babu ƴaƴanku a ciki, babu matanku, babu ƴan uwanku. Wannan tasa kuka fito ba ku zo kun hana likitoci su dinga tafiya yajin aiki ba. In dai da gaske ake ƙasar ake so a ceto ta, in dai da gaske ake ƙasar ake so a ga ta zauna lafiya, kamar yadda aka ce an hana ɗan sanda ya yajin aiki ne saboda yana kare dukiya da rayukan al'umma. To idan dai da gaske ake, Shi ma likita a Najeriya yana kare rayukan al'umma ne ta hanyar kula da lafiyarsu. Yau ka duba ka gani, da likita da lokacin da ya je ya buɗe mara lafiya ya masa operation, da an kaɗa ƙararrawa an ce an tafi yajin aiki, sai ya ɗauko aska da almakashi ya ajiye, saboda ba babarsa ya zo ya farke ciki yake mata operation ba.
Injiniya, ka a ce wannan batutuwan daga bakin ka suke fitowa. Ba ka ganin cewa ita gwamnatin tarayya tana ƙoƙari domin ganin an samu daidaito, an samu sasanto na ganin cewa an saisaita abubuwa a Najeriya baki ɗaya?
Babu ƙoƙarin da gwamnatin Najeriya take. Idan da akwai wani ƙoƙari da gwamnatin tarayya take, bai wuce kassara al'ummar da ta fito take mulka ba.
Wai injiniya, an yi batun cewa in zancen tallafi da aka cire da wasu abubuwa da aka yi a baya, gwamnatin tarayya ta yi duk ta miƙa wa gwamnonin kowace jihohi domin su rage wa al'ummar su raɗaɗi.
Yau ka
Ku ya batun taku gwamnati?
A jihar Kano da wasu jihohi an rage wa al'umma raɗaɗi daidai da abin da za a fito a iya yi. Abin da gwamnatin tarayya ta ɗauka ta bayar ai ba zai isa ba. Shi yasa nake haska mata, na rantse maka da girman Allah, ina zuwa, babu wani ɗan adam da ya isa ya iya ciyar da al'umma in dai ba ubangijin da ya fito ya halicce su ba. Shi yasa nake ga gwamnatin tarayya, wallahi tallahi ba za ta iya da al'umma ba. Ina so na gaya wa shugaban jam'iyyar APC na riko, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, na rantse maka da Allah, bincike ya nuna cewar kaso 95 na cikin mutanen jam'iyyar APC ko nan ba za su iya yi ba, ballantana watan da.
Kuma fa ya baka jin dan kuda ya ce kuma a hakan take.
To mutanen da suka je suka dinga yanka shanunsu da raƙuma da raguna wanda suka tanada za su fito su layya, saboda wai Allah ya ɗauki kujerar da ba haƙƙinsu ba ya ɗauka ya ba su. Yau gashi duk 'yan jam'iyyar APC tagumi suke. Zai ina nan na cika babur ɗina da mai, ranar sallah ba zan zauna a gida ba, zagayen rangadi zan ta yi gidan mutanen nan na jam'iyyar APC, sai na ɗauko maka bidiyo na nuna maka babu wanda zai iya layya ko watan da a cikin su. Shi yasa nake ga Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tunda aka zo aka yi mutanen nan shigo shigo ba zurfi, aka ɗora su akan keken ɓera, suka tattara dabbobinsu suka yanka, a gaggauta kawo musu shanu da raguna. Don wallahi ina gaya maka, mu ma namu na cikin Kwankwasiyar ba isan mu ba, tunda ba kowa ne yake taimako a ciki ba.
Okay, kuma kuna fama
Mu ma bai ishe mu ba, amma wallahi ba za mu ba su ba. Amma duk lalacewa goma tafi ₦5.
To, dan dumurmur, ya ake ciki? Na ji tun daga farko ka fara da koke, wanda kuma a baya an ce kamar ka ce ka yi dumurmur, gwamnati ta zauna. Me ka wannan koken?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kafin in ce komai, zan kira ga dattijo Alhaji Uba Dan Zainab. Na ga na hira a Freedom Radio, ka yi mun comment, na ce mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir K Isif, ka ce baka san shi ba. To zan siyo ma katar ragon sallah in zo in gaishe ka, in kare ma jaje na kafa ka, Allah ya kara maka lafiya. Idan na zo na kama rago, sai in tabbatar da kai waye Abba Kabir K Isu, gwamnan da ya raga-raga da ku a cikin kotu. To ina so in koma ga mai girma sanatan da babu irin sa a arewacin ƙasar nan gabaki ɗaya, Ismail Dad Alhaji Muhammadu Rufa'i Sani Hanga. Ka haifi ɗa magaji, ɗan giwa giwa ne, wannan yaro halifa ne na gari. Ina kira ga daraktoci na gidan, ina kira ga Alhaji Nura Mai Ƙarfi da DSS na gidan Sanata Muhammadu Rufa'i Sani Hanga gabaki ɗaya. Ba iyalin kafani ba, yanzu ga fitilu ana rabawa, ana raba empowerment, ana raba jari. Jarin ba jarin 10,000 ake bayarwa ba, taimako ake bayarwa. Shi sa muke gayawa Alhaji Samir, Sanata Muhammadu Rufa'i Sani Hanga, a ƙara jajircewa.
Wai amma dan dumurmur, jiyo ka fa aka yi farkon shigowar ka da kuka ka fara, har al'umma za su fara tunanin cewa ko gidan sanatan ma sun gagara riƙe ka ne, shi yasa ka zo da wannan ihu.
To na rantse da hurmatin dini wal Qur'an, yau mai girma Sanata Rufa'i Sani Hanga daina siyasa, Samir daina siyasa, Nura Gobra ya daina, na bar siyasa har abada. Suna yi mun ina amfana su a siyasa.
Mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso.
Radiyallahu anhu, kutuma rabin jiki rigan mama yaro ba ya sayo uwarsa kan ɗaki kenan.
To, dan kuda, gare ka, ka ji batun da injiniya ya yi na cewa su alhamdulillahi kwalliya ta biya kuɗin sabulu a gwamnatinsu. Taku ita ce wadda take nema ta mai da mutane cikin rana. Me ya faru? Me ya faru ne?
Abin da yake damuna, abin da yake ce mutuwa ƙwarya, wai yan Kwankwasiya Saudiya, duk bala'in da suka tunkara na addu'a a harami, mutanen na yan Kwankwasiya sun ci mutunci, sun ci zarafinsu. Yanzu ka je ka ga Alai Sani Yalwa, yanzu baya gani, Ya tattaro daga Saudiya ya dawo ƙasar nan. Abin da nake so da kai ka gane, wallahi babu wani ɗan Kwankwasiya ko jagoran su, ina so in tabbatar maka da ya je duba shi. Mutumin nan su ne masu dawafi, suke sauka Alkur'ani a harami. Mutanen nan yan Kwankwasiya su ne suka ba mu wahala a Maka, su ne suke zuwa masallacin manzon Allah, su suke zuwa harami suke addu'a. Kai, akwai Alasan Dan Batta, yi ne sabon ciya mai yake tattare mutane.
Wai kai me damuwarka da mutanen Saudiya wanda ba 'yan jam'iyya?
Abin da yake damuna shine mutanen nan sun yi bauta, sun ba mu wahala lokacin da ake harkar nan ta shari'a. Ina so in gaya maka, Alasan Dan Batta yake tausa su, mazan su da matan su wanda suke Madina, suke Riyadh, suke Jidda, suke a cikin harami, ko ina addu'a suke. Alasan Dan Batta ya ce mutanen nan sun ki taimakon su. Kai, an na gaya maka akwai Adamu Mangal. Adamu Mangal ɗin nan na son gaya maka, na rantse da girman Allah, bakin ciki na da cin mutunci irin abin da wayannan mutanen suka yi, wayannan yan Kwankwasiya ba za su iya taimakon kowa da kowa ba. Na maka ma an cuce su, an zalunce su.
Kana ji fa, injiniya yana magana cewa fa su suna rabu. Ku ne da yanzu yake kira ma ga jagoran ku da ya taimaka.
Wannan rabo? Dan annabi, ana gaya maka a mahaddata aka yi ba su da suke a Saudiya suke a zaune a ɗaya ba su. Akwai ɓangaren cewa akwai masu haƙuri, akwai masu ba da ruwa, akwai a sasa line.
Kai ma fa an ce a sabil fa aka kai ka Saudiya.
Babu wani sabil, yankan wuta kawai sai aka je aka Ni ba yankan wuta kai ni ba, annan wajen annabi na je ni ziyara, na ziyarce kuma na dawo.
Ka je yi, ka je yi.
Dan haka yan Kwankwasiya, ko ku gyara ko ku gyara, dan dama ba cikin line kuke ba.
Injiniya, wai ɗazu batun da aka yi an ce baka bada amsar da aka ma tambaya ta akan ɗan guda.
Ta me?
Ta batun da yayi na cewa al'umma kuna cikin yanayi mawuyaci, kun gaza taimakawa kanku. Gashi yana magana kun gaza taimakawa wanda suka tallafa muku a baya lokacin da kuke neman taimako. Yanzu gwamnati ta zauna kuma kun watsar da su.
Shi yasa nake so in gaya masa ya fara rusa wa 'yan jam'iyyar APC kuka kafin ya zo yi wa 'yan jam'iyyar NNPP. Har yanzu mutanen da suke a cikin jam'iyyar NNPP gwamnati a hannunsu take, su ne da gwamnati. Mutanen da na gaya maka an ɗora su akan keken ɓera, sun gama tattara dabbobinsu gaba ɗaya, wasu ma bashi suka ci suka yanka da sunan idan Gawuna ina zuwa.
Wai ya ce ai ku ne kuka yi wannan, kuka yi ta'addu'o'i a garin nan.
A to wani irin addu'o'i? Mun yi addu'a kuma Allah ya amsa addu'a, Allah ya ba mai haƙƙi haƙƙinsa. Ka san dama Allah ya ce baya zalunci. Duk wanda kaga ya yanka sa ko rago a cikin tsarin Kwankwasiya, ya yanka ne a daidai lokacin da kotu ta yi abin da ya dace, ta ɗauki haƙƙin mai haƙƙi ta bashi. Amma mutanen nan sun tafi akan cewar Gawuna zai zo a wawuri dukiyar al'umma a ba su, suka dinga cin bashin raguna da shanu. Shi yasa nake tabbatar maka da cewar wannan sallar ina tausaya wa 'yan jam'iyyar APC, babu wanda zai iya layya a cikin su. Ina so ne amfani da wannan damar na kira sanatan da ya fi kowane sanata imani a Najeriya, na kira sanatan da ya fi kowane sanata tausayi da jin kan al'umma, mai girma sanatan Kano ta Kudu, Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila. Dan girman Allah, ga wani aikin Allah ya ƙara zuwa. A je a yi doka a ƙunshin majalisar nan a hana likitoci su dinga tafiya yajin aiki. Jam'iyyar APC ba ta da wani kyakkyawan ƙudurin da za ta zo ta taimaki al'umma. Jam'iyyar APC sun kafa gwamnati, ba su da wata ajanda da za su fito su yi wa ƙasa abin da ya dace. Shi yasa nake gaya maka, duk wanda ya fito ya tallata wannan mutanen da sunan musulunci, babu wanda bai ji kunya ba. Duk wanda ya fito ya shela ya ce a zo a zaɓi Bola Ahmed Tinubu, babu wanda gwamnatin nan bata fito ta bashi kunya ba. Shi yasa nake da na sani, yau a ƙarƙashin gwamnatin jam'iyyar APC ƙananan yara ma sun rasa gata a gurin iyayensu. Kirikiri uba yana so ya kashe wa ɗansa kuɗi ya fito yi karatu domin ya zo ya zama wani abin alfahari, amma ayo an wayi gari ‘'ya'yanmu sun zama ‘'yan jari bola, wasu sun zama ‘'yan za a kai shara a kura, wasu sun zama ‘'yan garuwa, wasu sun zama ‘'yan talla akan danja. Shi yasa nake gaya maka, matuƙar jam'iyyar APC a haka za ta zo ta ci gaba da mulki, ina roƙon al'umma ku yi min gafara, na rantse maka da girman Allah, a shirye muke da mu fara bawa Kiristoci ƙuri'an mu, matuƙar za su fito su yi mana adalci, domin Allah adalci yake so, ba magana wata fakewa da wani addini ba.
Wai akwai magana da ɗan Dumurmuri yayi na cewa sanatansa shine akan gaba. Kai ma kana magana sanatan ka kai ne akan gaba. Wato tawa za a ɗauka ne?
Na rantse da Allah, duk Najeriya ba a taɓa yin sanata mai imani da tausayi da jin ƙai irin Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila ba. Yau a ƙunshin majalisar sanatoci, ka je ka duba ka gani, tsakanin Sanata Rufa'i Hanga da Sanata Kawu, wai wane ne yake fuskantar matsin lamba daga gurin mutanen da ba sa kishin Najeriya ne? Tsakanin sanatan Kano ta Tsakiya da sanatan Kano ta Kudu, wane sanata ne ya fito a cikin ƙasa da wata 3 ya fitar da mutum sama da 500 daga cikin ƙangin talauci? Ina so na gaya wa ɗan Ina so na faɗa wa ɗan Dumurmur, harkan nan fa ba a ƙarya a cikin ta.
Suna tallafi ba.
Ka ji tsoron Allah, ka daina faɗar abin da ba a fito an yi ba. Kyau ki zo a soyayya fa da ƙauna ta sa nake so, dan girman Allah, mai girma Sanata Rufa'i Hanga, ka fito da dukiyarka a Kano ta Tsakiya. Muna da mutanen da suke harkar a taɓa baburansu sun mutu, ka taimaka ka basu. Muna da matan da suke da sana'ar keken ɗinki, ba su da keken ɗinki, ka taimaka ka basu. Muna da mutanen da suke harkar noma a Kano ta Tsakiya, Ka taimaka ka ba su kayan noma domin ita ma Kano ta Tsakiya ta tabbatar da cewa tana da sanatan da yake ƙaunarta.
To, dan Dumurmur, ka ji batu.
Idan ka ji kare tana sisina takalmi, to wannan takalmi za ta ɗauka ne. Injiniya Hussein Ali Kofan Kabuga yana sisina gidan Sanata Rufai, sai na hanga zai gaya masa yaren da yana ji da shi. Yana sisina yana sa ya ji. Kuma ina so in tabbatar maka Injiniya Hussein Kofan Kabuga kwarelan kare da hanta kura.
Wai shi baka ganin cewa yake a fito a yi gaskiya?
Waye?
Injiniya.
Ai mai gaskiya iya Madina, Annabi Muhammad, amma kaf yan siyasa wani mai gaskiya? Duk kawai mai siyasa dai ba wata gaskiya alaji. Mai gaskiya yana Madina.
Kai ba za ka yi abin da al'umma za su ji daɗi ba?
Ha, to ni shugaba ne, dan kwarmiya ne fa ni. Kuma sannan ina so mai girma gwamnan jihar Kano kai godiya ga wani haziki a cikin fadarka, Alhaji Sunusi Bature da Wakin Tofa. Ya ci ana a waya jiya, ya ce zai wani katar rago albarkacin ka mai girma gwamna, amma bai bar ragon ba. In na karɓo yanzu in haska duniya, domin na tabbatar Sunusi Bature Wakin Tofa iya jin maganar mai girma gwamna, baya tsallake umarnin mai girma gwamna. Idan ya bar ragon nan zo in haska shi, in je in yanka araba yan jam'iyya.
To, masu kallo, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na wannan mako, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu da rai da lafiya.